To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun gagarumin rikici ya ɓarke tsakanin mutanen gari da kuma 'yan bindiga a jihar Katsina. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wasu 'yan bindiga suka kawo wani mummunan hari, wanda ake zargin waɗannan 'yan bindigan yaran Bello Turji ne, inda suka shiga wasu ƙauyuku, inda suka fara harbe-harbe. To ganin haka mutanen ƙauyen dama sun riga sun yi tanaji, suna da bindigogi manya-manya kamar yadda 'yan ta'addan nan suke da shi, wanda daga jin wannan harbe-harbe ba su tsaya wata-wata ba, wannan ya kira wancan wayar wancan, wannan ya kira wannan. Take yanke matasa suka haɗu su ma da makamansu, inda suka tunkari 'yan bindigan nan aka fara musayar wuta. Duk da dai a farkon rikicin lalle 'yan bindigan suna ganin kamar za su fi ƙarfin mutanen ƙauye, to amma sai suka ɗaga waya inda suka ƙara kira sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai, inda zo aka haɗa kai a wannan lokaci, wanda a ƙarshe dai 'yan bindigan nan aka kashe wasu da dama, aka raunata wasu, wanda kuma a ƙarshe wasu suka tsira da muggan raunuka a jikinsu. Kamar yadda muke gaya muku ko da wani lokaci, dama irin waɗannan abubuwan haka ya kamata a dinga yin su. Duk lokacin da aka ce yanzu 'yan ta'adda sun riga sun kawo hari, to lallai jama'a su haɗa kansu guri guda, kuma kar a sake a ce za a ji tsoron su, kuma a yi tanajin makami, domin lallai addinin Musulunci bai yarda musulmi ya zama rago ba. Duk da dai an san cewa shi musulmi ba a yarda ya je ya nemi faɗa ba, amma kuma doka ta addinin Musulunci ta baka dama duk wani shege da ya kawo maka hari zai zalunce ka, to lallai ka tashi ka kare kanka. Sannan dokar ƙasa ma ta baka dama ka tashi ka kare kanka. Kuma wannan abu da mutanen jihar Katsina suka yi lallai sun burge al'umma matuƙa. Kuma yanzu da a ce za a dinga yin irin haka duk inda 'yan bindigan nan suka kai hari, to ya zamanto a ce wayannan mutanen ƙauye sun riga sun tanaji makamansu kai tsaye, lallai za su fito na fito da su. To in Allah ya so ya yarda ba za a kwashe shekara ɗaya a ƙasar nan tamu Najeriya ba, sai an wayi gari wayannan 'yan bindigan su da kansu sun tuba sun ajiye makamansu, domin dama abin da suke takama da shi shine bindiga. Ko da wani lokaci da shi ne suke razana al'umma idan sun zo su kama jama'a su kashe su, sannan kuma su yi garkuwa da wasu su ce sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su. To amma yau ka kaddara in a ce talakawa suka dinga haɗa kansu irin haka, duk inda 'yan bindigar nan suka kawo hari ya zamanto kuma kuna da naku makamai, sannan kuma idan sun kama ɗan uwanku suka ce a ba da kuɗin fansa, ku ƙi ba da kuɗin fansa, kawai a take yanke sai dai su ga kun kawo hari, ku yi musayar wuta da su, ku karɓo al'ummanku wanda suka kama, yau a yi gobe a yi. To in Allah ya so yarda za a wayi gari su kansu 'yan bindigan su iya kawo hari ma, lalle abin dole zai gagare su. To amma mafi yawanci mutanen mu mun riga mun yi sakaki, kullum 'yan ta'addan nan suna kama mu suna kashe mu. Kowa ya san cewar jami'an tsaron gwamnati su fa sun kasa fitowa su kare rayuwar al'umma. To amma kuma duk da wannan sakaki da su jami'an tsaro suke yi, to lalle kuma su al'umma sun kasa tashi lalle su kare kansu. Kuna gani yau shugaban 'yan Boko Haramun a jihar Borno kwanan nan ya fito ya ba da wani izini inda ya ce duk wani soja da ke yankin jihar Borno ya tabbatar da cewar an kamo shi domin a kawo shi a kashe shi, wanda kuma daga wannan sanarwa lalle suka fara aiki, inda kuma jiya ana cikin ruwa aka kai ma sojojin Najeriya hari, inda kuma a ƙarshe yanzu sama da sojoji mutum 104 wanda yanzu an neme su an rasa, duk sun gudu da makaman hannunsu. Sai dai daga baya an samu sanarwa daga rundunar sojojin Najeriya inda ta nuna cewa wayannan sojoji da suka gudu da wannan makamai dukkaninsu an kulle asusun bankin su, sannan kuma a yanzu an ayyana neman su ruwa a jallo, duk wanda ya samu nasarar ganin su to ya kama su. Kadiba ka ga irin wannan rashin adalcin da ake a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda yanzu wayannan sojoji da suka gudu da ka'ida ta doka za a bi shine bai kamata a ce yanzu an kore su daga aiki ba, sannan kuma an kulle akawun ɗin bankin su. Abin da ya fi kamata shine sai an neme su an ga shin wa irin hali suke ciki, shin koma 'yan ta'addan nan sun kama su ne. Abin da ya kamata yanzu gwamnatin Najeriya ta fara bincike kenan, ba wai a yanke musu hukunci ba tun kafin a gansu. To amma da ke yanzu su ake a zalunce su, ba tsaya aka yi bincike ba, kawai tunda dai aka duba inda aka san suna zama ba a gansu a wannan guri ba, to kawai shikenan aka ayyana cewa lalle su masu laifi ne, kuma har an yanke musu mummunan hukunci tun kafin a gansu. Kuma yanzu irin wannan adalcin, irin wannan rashin adalcin da kullum ake yi akan talakawa, lalle shi ne yake ƙara haddasa wannan ta'addanci. Yanzu ka kaddara wayannan jami'an sojoji da suke da wayannan bindigogi a hannunsu, ka kaddara ce sun gudu yanzu suna guri ɗaya, idan suka ji wannan sanarwa, kaga idan mutum shi ba tunkiya ne ba, to kaga ba zai taɓa yadda ya fito.
Inda wasu sauran jami'an tsaron za su gan shi ba. Dole ko suna so ko ba sa so, kaga dole su haɗa kansu. Sannan kuma su ma maimakon su kashe 'yan ta'adda, da inda suka ga wani jami'in gwamnati, to kaga a wannan lokaci su ma sai su kashe shi, tunda sun tabbatar cewa yanzu idan aka kama su a halin da suke ciki yanzu, to sun tabbatar fa kisa ne, kashe su ne za a yi. To kaga kuwa ba za su sake shi sakakin da cewar fa har za su bari wasu jami'an sojojin su kama su ko kuma jami'an 'yan sanda, tunda yanzu an zo an fi ƙarfin su, sannan kuma sun gudu domin su tsira rayukansu. Shi kuma an ce haka laifi ne, wanda kuma ko da wani lokaci dama duk wanda aka ce yanzu ya riga ya fi ƙarfin ka, to lallai dole ka gudu. Bai kamata a ce ka tsaya ba kai a matsayin ka na mai hankali, tunda kowa san cewa wa'annan jami'an sojoji, ka kaddara idan da kama su aka yanzu aka kashe, an kashe banza. Inda a ƙasar nan tamu Najeriya ne, na farko matansu da ƴan uwansu ba za ta taɓa biyan su diya ba, wani ma ko saƙon gaisuwa lallai gwamna bai zai je ko shugaban ƙasa ba, shikenan an kashe banza. Iyaka gobe kawai a ɗauki wasu su ci gaba da wannan aikin sojan. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma kuna gani wannan albashi da ake biyan sojoji a ƙasar nan tamu Najeriya, kowa ya san yayi kaɗan. Wanda idan da a ce ana yin abin da ya kamata ne a ƙasar nan tamu Najeriya, ya kamata a ce soja albashin shi ya fi na kowane ma'aikacin gwamnati yawa. To amma abin ba haka yake ba. Kana gani sojojin nan da 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro, ƙaramin albashi ake biyan su a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma kowa san cewa abin da ake ba su ya riga yayi kaɗan. Sannan kuma makaman hannunsu an san cewa ƙananan bindigogi ne wanda bai kai na 'yan ta'addan Boko Haram ba da kuma 'yan bindiga irin su Bello Turji. Amma kuma za ka ga a haka sojojin nan suna ƙoƙari, a haka za su shiga dajin Sambisa, za su je Zamfara, za su je Katsina, za su je Kaduna, za su je Neja, za su je Sokoto domin su yaƙi wannan 'yan bindigan. Kuma lokacin da suka yaƙi da 'yan bindigan nan suka fi ƙarfin su suka gudu, shi ma wai sai a ce a'a, a hakan laifi ne, shi ma sai a ce za a kama su. Wanda kuma su masu kamawan, inda a ce abin gaskiya ne, me yasa su ba su je suka yi aikin da kansu ba? Su fa su ma suna da rayuwa ne kamar yadda su wancan wanda suka ayyana cewa a kama su, su ma suke da rayuwa. Tun da yanzu za ga dama wannan aikin da ake ko da wani lokaci na jami'an tsaro, za ga 'ya'yan talakawa ne. Sannan su kansu 'yan bindigan nan da suke kama mutane kullum suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, lallai su ma talakawa ne. To lallai ya kamata duk wani abu da za a yi na rayuwa, lallai a dinga adalci. Kuma rashin adalcin dama su kansu wayannan 'yan bindigan ya daga cikin dalilin da ya tunza su suka fara wannan harka ta garkuwa da mutane. Yau za ka ga idan mutum zai zo gidanka ya maka ɓanna, shi ba zai zo da shaida ba, zai ɓannan ne kai tsaye ya tafi. Amma kuma kai ka kaddara da za ka kama shi, ko kuma wannan ɓannan da ya zo ya maka, kai ka rama wannan ɓannan, sai kai jami'an tsaro sun kama ka, wanda kuma su za ka ga ko babu shaida haka nan za su ɗauke ka su miƙa kotu su ce lalle ka yi kisan kai, domin lokaci kaza barayi sun kawo maka hari, ka kama su ka kashe su. Amma yau a ƙasar nan tamu Najeriya an sani cewa babu wata rana da za ta fito ta faɗi wayannan barayi ba su kama wani suka kashe shi ba. Wanda kuma mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya sai a shekara guda cir baka ji an ce lalle mutanen gari sun ɗauki doka da hannu sun kama wani sun kashe shi ba. Ko babban abin da yasa kenan mutane suke ɗaukar doka da hannu shine wanda ka kaddara ko da an kama ɓarawon yanzu an kai ma jami'an tsaro, mafi yawanci za ga barayin nan sukan zaga ne su ɗauki kuɗi su ba su. Wanda kuma wannan cin hanci da ake bayarwa ya daga cikin abin da ke lalata ma'aikatar shari'a ko da wani lokaci. Amma ka kaddara su kansu jami'an tsaro da ci albashinsu an nan ba su da kauri ya wuce haka, to in Allah ya sa da shi kanshi wannan cin hanci da rashawa da ake fama da shi lalle zai sauƙi. To amma matuƙar aka ce ma yanzu su irin waɗannan ma'aikata lalle gwamnati bata ga darajar su ba, bata ga mutuncin su ba, dan abu kaɗan su sai a kore su daga aiki. To kaga su kansu duk lokacin da aka ce an kori mutum daga aiki kuma ya samu dama, to a ƙarshe zai je haɗa kai da waɗannan 'yan bindigan ne. Maimakon a ce a'a 'yan bindigan nan a ce an samu sauƙin su, to a'a sai kaga kullum suna ƙaruwa. Tun da dai yanzu aka ce maka mutum 100 da makamai, ni na tabbatar yanzu in dai rikici za a yi tsakanin su da jami'an tsaro, a ce kuma ana so a karɓo wayannan bindigogin hannunsu, ni na tabbatar kafin a samu nasarar kashe wayannan mutum 100 a karɓi bindigogin hannunsu, lallai za a kashe jama'a da dama. Domin yanzu ko mutum ɗaya ne da bindiga in dai zai buɗe wuta, to lallai kamun a ce a samu a harbe shi, to lallai sai an sha matuƙar wahala, domin shi ma shi ya kashe wasu. To barantana a ce a'a soja 100 a ce su gudu, to ni na tabbatar da abin da yasa kaga an ce soja 100 sun gudu, to lallai ba ƙaramin wahala ce suka gani ba, ko ba ƙaramin masifa ce suka gani ba. Domin wayannan sojoji ba so ɗaya ba so biyu ba sun sha fitowa suna cewa lallai a yankin da suke jihar Borno lallai ba a ba su cikakken abinci lokacin da suke a fagen daga, sannan kuma makaman nan nasu lallai ba a ba su cikakken izini wanda za su tunkari 'yan Boko Haram ɗin nan su kashe su a lokaci guda. Kuma kowa san cewa lallai ba wai ƙananan sojoji irin haka ba, a'a janar janar ɗin soja a jihar Borno an sha kashewa ba so ɗaya ba ba so biyu ba, ana kashe su. To amma kuma abin da zai baka haushi shine wai kuma a haka yanzu wannan ƙananan sojoji sun gudu domin su samu su tsira da rayuwarsu, wai shi ma an ce laifi ne, a'a an ce dole yanzu a kamo su sannan an kukkulle a Ɗin bankin su. To kaga yanzu kwata kwata duk aikin da suka yi ma ƙasar nan, kaga sun yi aikin banza kenan. Kaga ba ma ta su gwamnati take yi ba kenan. Kuma yanzu da an kama su, ka kaddara dukkanin su za a kama su a kai su gidan yari ne, kuma a ƙarshe za a yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kuma su ba su ji ba ba su gani ba. Wanda kuma idan da adalci ake, kaga su wancan 'yan ta'adda na Boko Haramun da suka kori wannan sojoji, ya kamata a ce an samu wasu sojoji ne masu tarin yawa wanda za a tura su jihar Borno domin su je su taimaka ma wayannan sojoji. Lalle a je a yaƙi wayannan 'yan ta'adda, ba wai a ce a'a, yanzu wayannan sojoji sun yi laifi ba, a je a kamo su. Wannan lalle idan aka haka, kaga an zalunci wayannan sojoji, sannan kuma iyalan sojojin nan su ma an zalunce su. To shi yasa da dama kake gani a halin yanzu wasu mutane za ka ga ba sa bari 'ya'yansu su shiga wannan aiki na jami'an tsaro, saboda irin wannan rashin adalcin da ake. Da an samu kuskure kaɗan, sai ka ga kai a matsayinka na jami'in tsaro, kai ma fa ba za a raga maka ba. Gashi duk inda ake wani fitina, ake wani masifa, ku jami'an tsaro ku ne za a tura. Idan an kashe hukuma, an kashe banza. Amma kuma yanzu ku idan kun ga za a kashe ku, kun samu kun gudu, shi ba sai a ce laifi ne. Kuma saboda rashin hankali sai a tura wasu jami'an tsaro irin ku kuma sai su je su kamo ku. Wannan su ma fa duk lokacin da suka ga wahala, kamar yadda kuka ga wahala kuka gudu, to su ma fa idan sun ganta guduwa za su yi. Kuma su ma a ƙarshe wasu jami'an tsaron za a turo su ma a ce su zo su kama su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kun ga wannan maganar da mutumin nan yayi, zai iya yiwuwa shine dalilin da yasa aka bi shi aka je aka ƙara mishi da kwana. Saboda zai iya yiwuwa mutumin nan bai san komai ba, zai iya yiwuwa ba ɗan ta'adda ba ne, baya goyon bayan wayanda suke ta'addanci. Amma saboda lokaci ɗaya wanda watakila akwai yan uwansa wanda su ma ba su ta'addanci kuma an sheke su, ran shi ya ɓace ya zo ya wannan magana. Amma ina gaya muku, wannan magana shine dalili watakila wanda yasa aka sheke mutumin nan. In case baka taɓa jin maganan ba, saurare shi anan.
Mun ɗauka doka hannu, ba abin da za hana mu, sai dai ai abin da za a yi mu. In za a zo a kashe mu ko a zo a kama mu, sai dai a kama mu. Wallahi in hukuma ba sa ɗauka su kama mutane wanda suka yi mamu, mu ba za mu yadda ba. Rai rai ne, kowane rai, kowa yana so dan uwanshi, kuma kowa yana so yaron shi. Kuma rai guda ɗaya ne, wanda aka cire maka rai, an cire maka rai kenan. Sai dai in akwai wani wanda zai gaje ka. In baka da wanda zai gaje ka kuma, ka tafi, ka tafi kenan. Saboda haka na yi wannan magana ya shiga kunnen ciyaman na local government, ya kira DPO, kuma zan ɗauka mataki na hukuma, zan kai ƙara, kuma zan yi daidai abin da hukuma yana so a yi. Amma in mutanen nan ba su tashi ba, in mutanen nan Allah ya sa su ne ajalin su, kuma ba a kama kowa ba, to mu ba wawaye na ba ne, mu ma muna so ran. Abin da zan faɗa kenan, magana wanda zan faɗa, Allah sa magana na ya shiga kunnen ciyaman.
Magana da mutumin nan yayi, kamar da na faɗa, zai iya yiwuwa mutumin nan ba ɗan ta'adda ba, baya goyon bayan ta'addanci, ba mu sani ba. Wataƙila zai iya yiwuwa baya goyon bayan ta'addanci, amma maybe akwai wani wanda shi ya sani. Duk magana da nake akan maybe ne, ba da tabbaci, saboda Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba wurin da zaka goyi bayan kowa ba ne. Kowane ɗan iska ma ɗan iska ne a arewacin Najeriya, sai ko nashi bai fito ba. So duk magana da zan yi akan maybe nake yi. Wataƙila akwai wani ne wanda shi ma ya sani, shi ma baya cikin ta'addanci, kuma an taɓa sheke shi, kuma an taɓa mishi barnan shanaye ko wani abu makamancin haka, ran shi ya ɓaci ya fito yi wannan magana. Amma mutanen da suka aikata mishi wannan abin, zai iya yiwuwa sun gani ne yayi wannan magana, suka ce to kafin shi ya aikata abin da yake ce zai aikata, su bari su aika shi barzahu. Wannan magana da kuke gani, kafin ka aikata abin da kake so ka aikata, mu bari mu aika ka barzahu, saboda idan kai ne shugaban su, zaka iya tunzura su su aikata abin da kake magana akai. So tun kafin ka aikata haka, bari mu tura ka barzahu. Wannan magana da kake gani, magana ne wanda aka yi shi bai wuce minti 2 ba, amma zai iya yiwuwa akan wannan kalaman ne da ya faɗa yasa aka neme shi aka tura shi tun kafin nan shi ya aikata abin da yake ce zai aikata. Maganganu ne wanda yake cewa idan gwamnati bata ɗau mataki akan abin da ake musu ba, su da kansu za su ɗau doka a hannunsu. Kuma dole kowa zai ji tsoron wannan magana, musamman idan maganan ya fito a bakin Fulani ne. Ka san yanzu fa idan ana magana kan Fulani yan ta'adda ne, ya kamata Fulani fa su daina ganin laifin mutane. Shi yasa kullum na tashi magana nakan ce ba shugabannin Fulani, shugabanni, sauran Fulani wanda ba su san komai ba su ta'addanci, haƙƙin su yana wuyan shugabannin su ne. Shugabannin ku ya kamata ku tsaya akan kafan ku sayin dak, ku yi duk abin da za ku yi, ku taimaka ma gwamnati ta duk wani hanyar da za ku iya, domin sauran Fulani da suke daji suke wannan barna, suke wannan ta'addanci, a nemi a karar da su. Ba don komai ba, ba wai don kuna yi don ba ku son su ba, a'a, kuna yi ne saboda ku sunan ku ya samu yawan ku. Saboda in kaga jama'a suna jam'i gaba ɗaya Fulani yan ta'adda, kar ka ga laifin su fa. Ku ba baki ba ne a kasan, kuna cikin kasan, kun san me yake faruwa. Kar ku ga laifin su. Wa'inda ba su ta'addanci a cikin Fulani, shugabannin Fulani, hakkin wa'incan yana wuyan ku. Ku ya kamata ku wanke sunan Fulani yanzu a kasan nan. Duk wani abin da za ku yi, kowane hanya za ku bi, in dai kun san ku ba ku goyon ba ta'addanci, to ku bi duk wani hanya ku nuna ma gwamnati yadda za ta yi ta karar da mutanen nan. Idan ba haka kuka yi ba, To idan kun ji mutane suna jam'i, kar ku ga laifin su, kar ku ga laifin su. Ku ba baki ba ne, kuna cikin kasan, kun san me yake faruwa, ba sai an gaya muku ba. Kun san me yake faruwa, a gaban ku yake faruwa, akan idon ku yake faruwa, kun san yana faruwa. Da shugabannin nake magana. Wannan ma an ce yana cikin, ni dama da only shugaban da na sani na Fulani a ƙasar nan shine Bello Bodejo ne sunan shi naga, wanda aka kama shi nan. Bayan shi ni dama ban san akwai wani shugaban ma na wani Fulani. Amma tunda suna da wannan, an ce shine na jiha, akwai na jihohi, ko na jiha tana da nata. Wannan shine an ce na Benue State. Ko ma na ina ne, shugabanni da in kai shugaba ne a cikin Fulani, ka sani da cewa waɗanda ba su ta'addanci a cikin ku, hakkin sunan su yana wuyan ku. Ku za ku nemi yadda za ku yi ku wanke sunayen su, su fara yawo a cikin al'umma yadda kowa yake yi. Yanzu Fulani ba su wanda irin takuri ne ba su ci. Kwanan baya ba wani ya zo ya bidiyo ya ce shiga mota ma an hana shi ba? Mutum ne wanda kowa ya san shi a media, ba dan ta'adda ba ne ba, Fulatani ne, amma hana shi shiga mota zai tafiya. Duk irin wannan abubuwa yana wuyan ku ne, ku shugabannin. Ku nemi hanyar da za ku bi ko ta wace hanya ku taimaka ma gwamnati a karar da wa'incan mutanen. Idan ku za ku yi yaƙin da kanku ma ku yi, ku karar da su. In kun san da za ku yi, ku yi don sunan ku da kuma sauran yaran ku da yan uwanku da suke tasowa, wanda su ba su ta'addanci, don su samu kwanciyar hankali. Wannan magana da kuke ganin, kuna ganin kamar ƙaramin magana ne, zai iya yiwuwa shine a sanadin tafiyan wannan bawan Allah. Wannan magana kwanan baya wani ya fito ya wannan magana shi ma, wani ya fito ya wannan magana shi ma kwanan baya, wai za su fara tara mutane, waye waye, suna shekewa. Irin wannan maganganun zai zo ya kai matsayin da ma ba za a ma yadda cewa akwai Fulani da bai san komai ba. Kana shugaba, irin wannan kalma bai kamata ta fito a bakinka ba. Kai ya kamata idan ka ga wani yaron kai wannan magana, ka kira shi, kwabe shi. Amma kana shugaba kana irin wannan magana, ga irin abin da ya jawo maka nan. Ina da ci a zuciya na, there is a high probability that wannan kalma da yayi shine abin da mutane suka gani suka ce, to kafin ya aikata bari mu tura shi. There is a high chance wannan abin da ya jawo. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya huta. Ba dawo da ran shi za a yi ba. Duk abin da za a yi yanzu ba dawo da ran shi za a yi ba, sai dai a gyara na gaba. Wannan kawai shine.
Jama'a, kuma kun ji abin da ake zargi ya jawo aka kashe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Benue a kwanakin baya. Kun ji irin maganganun da ya fito ya yi bayan an kashe wasu Fulani 'yan uwansa, inda ya fito a fusace a wancan lokaci ya yi magana, inda ya ce lallai idan gwamnati ba ta ɗauki mataki wanda ya dace ba a kan kashe wasu Fulani da aka yi a kwanakin baya, to fa ya nuna cewa lallai su za su iya ɗaukar doka a hannu a cikin maganganunsa. Duk da ma wannan faifan bidiyon da muka sa muku ba duka full maganar ɗinsa ba ne, an ɗan yanke wani abu daga cikin irin maganganun da yake, wanda kuma ɓacin rai ne ya sa shi irin waɗannan maganganu, wanda kuma daga baya sai DPO na wannan yanki ya neme shi, inda ya ce to a zo a zauna a yi sulhu akan wancan kashe-kashe da aka yi musu na 'yan uwansu Fulani. To amma bayan ya je zaman sulhu lafiya lau an sasanta, ya kuma biyo hanya, a ƙarshe aka tare shi tare da shi da wani abokinsa, dukkaninsu aka halaka su. Wanda kuma wannan abu da aka yanzu shi kansa ya buɗe wata sabuwar hanya ta rigima, tunda yanzu akwai ƙungiyoyi 'yan ta'adda da dama wanda suka fito suka ce lalle za su ɗauki mummunan mataki akan duk wanda suke zargi da kashe wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. Kowa dai ya san jihar Benue tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda kwata-kwata ba su son ƙabilar Fulani, wanda kuma saboda tsabar hauka shi gwamnan Benue a matsayinsa na gwamna da kansa ne ya kafa dokar cewa duk wani Bafulatani wanda yake wannan gari ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan gari, wanda hakan kowa san cewar ba ƙaramin kuskure ne ba, domin babu inda aka ce yanzu a dokar ƙasa a matsayinka na gwamna ka ware wata ƙabila ka nuna cewar kana son wannan ƙabila, ƙabilar da ba naka ba kuma ka nuna cewar kai baka son wannan ƙabila, sannan kuma ka ce ka kore ta duka a jihar nan. Lallai hakan da kai ba ƙaramin zalunci ne ba, kuma kowa ya riga ya san haka. Kuma kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, idan mutum yanzu aka ce maka yana da mulki, duk irin zaluncin da zai maka idan ka je kotu ko gurin 'yan sanda, ba fa kai za a duba gaskiyarka ba ne, a'a, za a duba mulkin da wancan yake da shi ne. Kai wani lokaci ma jami'an tsaro ko sauraron wannan karan ba za su yi ba, za a iya amfani kawai da ƙarfin mulki ma a kama ka a kai ka gidan yari a tsare ka. Wani lokaci ma take jami'an tsaro za su kama ka su kashe ka. Domin ga misali guda ɗaya wanda zan baku za ku iya yarda da shi. Cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin mulkinsa akwai lokacin da shugaban sojoji da kansa ya je garin Zaria, kamar yadda suka bayyana, 'yan Shi'a suna cikin taron su na addini, wai kuma ya ce ta cikin jama'an nan zai biya wuce, dan kawai yana shugaban sojoji, kuma dama an shirya kashe 'yan Shi'a a wannan lokaci. Kuna ganin 'yan Shi'an nan suka yi magana, amma kuma a ƙarshe waɗannan sojoji suka buɗe musu wuta, wanda kuna gani cikin awa 24 an kashe 'yan Shi'a sama da mutum 5,000 a garin Zaria, wanda kuma dan yana shugaban sojoji duk waɗannan mutane da ya kashe a wannan lokaci babu wani mataki da aka ɗauka na doka a kan shi, wanda kuma har ya zo ma ya ritaya, yanzu daga baya ya dawo ya zama ministan tsaro. To wai yanzu irin waɗannan azzaluman su ne yanzu za mu riƙe su a matsayin shugabanninmu a ƙasar nan tamu Najeriya? Ku kun san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai an gyara, an dinga yin adalci.
A matsayin shi na shugaban sojoji, ka kaddara ko da tare wannan hanyar suka yi, suka ce lallai ba zai wuce ba, to lallai ya kamata ya yi haƙuri ne a matsayinsa na babba ya juya, domin dama kamar yadda Hausa suka ce, daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yanzu idan a matsayin shi na shugaban sojoji dan an tare mishi hanya ya kama jama'a dukkaninsu ya kashe, to kaga kai ma yanzu a matsayinka na talaka wanda za ka yi koyi da shi, idan ka je wani guri wani ya tare maka hanya, kaga ba za ka je ka shigar da ƙara ba, kai ma za ka yi amfani da ƙarfin iko ne ka kashe shi, tunda kaga cewar wanda yake ma shugaba ne na ƙasa gabaki ɗaya ya yi haka, ya kama jama'a ya kashe su dan sun tsare mishi hanya, ya ɗauki doka da hannu, to kai ma za ka yi ɗaukar doka da hannu. Amma a wannan lokaci inda a ce ya nuna cewa lallai shi shugaba ne nagari kuma shugaba ne mai adalci, a lokacin da yake zargin 'yan Shi'a sun tare masa hanya, kaga bai ɗauki wannan mummunan mataki a kansu ba, a'a, sai ya ɗauki mataki na doka, ya je ya shigar da shugaban su ƙara, wanda kuma aka je aka yi bincike, idan aka tabbatar da cewa lallai sun tare mishi hanya, kaga idan bai yadda ba sai a hukunta su. To amma a wannan lokaci sai bai haka ba, kawai sai amfani da ƙarfin son zuciya inda ya kama jama'a ya kashe su. Kuma irin wannan abubuwan da wasu ke yi daga cikin mutane, su amfani da ƙarfin mukami da Allah ya ba su a gwamnati su dinga zaluntar na ƙasa da su, to lallai shi yake ƙara haifar mana da wa'innan matsaloli da muke da su a cikin ƙasar nan tamu Najeriya. A wani labarin kuma, shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya yi garkuwa da mutane 37 kamar yadda kuke gani. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga Bello Turji, kullum ne sai an wayi gari lallai ka samu labarin cewa lallai ya sace mutane, ya yi garkuwa da su, ko kuma a'a ya kafa musu haraji, musamman idan ya ga lokacin damuna ya yi, inda zai ce lallai duk wanda yake so ya noma sai ya biya wannan kuɗin haraji da nan a barsa ya je ya noma. Idan kuma baka biya wannan kuɗin haraji ba, to lallai ba za a taɓa barin ka ka noma ba, kamar yadda shi shugaban 'yan bindiga Bello Turji yake yi. Kuma a shekarun baya da dama ya yi haka, kuma sannan bana ma ya yi haka. Kuma babban abin da zai baka haushi shine kullum mutanenmu ana kira cewar su daina ɗaukar kuɗin fansa suna ba wa'innan 'yan bindigan, tunda an fahimci cewar lallai azzalumai ne, ba mutanen kirki ne ba. To amma kullum mutanenmu ƙoƙarin da suke lallai su ɗauki kuɗi su ba 'yan bindiga shine domin kar 'yan bindigan nan su kama su su kashe su, wanda kuma kullum an sha fitowa ana gaya mutane gaskiya shine ɗaukar kuɗi ka ba ɗan bindiga lallai ba shine zai hana ya kashe ka ba. Shi ko da lokaci ita mutuwa tana zuwa ne daidai lokacin da kwananka ya ƙare. Matuƙar kwananka bai ƙare ba, shi ɗan bindiga fa bai isa a ce ya kama ka ya kashe ka ba. Abin da mutane ya kamata su gane kenan. Kuma ka kaddara yau da a ce duk lokacin da 'yan bindigan nan suka zo za su kama mutane, lallai mutane suna ƙoƙarin su yi musu turjiya, su ƙi musu biyayya, to in Allah ya so da su kansu 'yan bindigan wasu abubuwan za su dinga ragewa. To amma ko da lokaci biyayyan da ake ta ƙoƙari a yi musu shine kuma ana tsoron kar su kashe mutane, to lallai shi yasa kake ganin su kansu 'yan bindiga suke dagewa, da sun kawo hare-hare take yanke za a ga sun kama mutane suna ta kashewa haka kawai, babu gaira babu dalili. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.